Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Aisha Mu'azu, ga takaitattun labaran duniya.
Masu zanga-zangar ƙin jinin gwamnati a Iraki sun ƙarfafa shingayen da suka dasa a kan gadar Sinak da ke Bagadaza a ranar Laraba bayan da suka karɓe ikon wasu gadaje uku a babban birnin ƙasar. Ɗan tsohon shugaban ƙasar Jamus Von Weizsäcker ya mutu bayan da aka daɓa mai wuƙa a yayin da yake gabatar da muƙala a asibitin Schlosspark Clinic da ke Berlin, babban birnin ƙasar. Ma'aikata a Hong Kong sun fara tattare bazaguzai a wajen kwalejin kimiyya da fasaha yayin da ragowar masu zanga-zanga ke ci gaba da maƙalewa a cikin kwalejin. Jami'ai a Girka sun ce za su rufe sansanonin 'yan gudun hijira da suka cika waɗanda suke yankin tsibirin ƙasar. Da an kulle sama da makarantu 100 a Australia, sannan an saka wasu mazauna yankunan ƙasar cikin shirin ko ta kwana.
Labaran duniya kenan, sai Allah ya sake haɗa mu da ku.